Addinin Nasara wai ya kasu 72.
71.
71.
Yahudanci.
Yahudanci 71.
Nasara.
Nasara 72. Kuma addinin shi ko kuwa al'umman shi Ya kasu 73.
Musulunci.
Saboda shi kaga kowane lokaci malumma na wazi yan tarika ne shi suna son ka gane kamar la'alla su ne ɗayan nan da manzo Allah ya ce za su shiga aljanna. In shi awa ne haka nan ne, haka kuma a mutanen da suke muke kiransu Ahlus sunna wa jama'a kuma haka suke gani kamar su ne ɗayan nan.
Insha Allah. Na'am.
Gaskiya ne akwai hadisi kamar haka? In akwai, wane ne ɗayan nan?
To, alhamdulillah, hadisin da wata 6 da suka wuce ka tambaye ni akwai hadisi kamar haka, zan ce maka ni ban yadda da ingancin hadisin a yanda yake haka ba. Domin akwai malamai da suke ganin cewa wannan hadisin watan akasinsa shine daidai. Kullu hafil jannati illa wahidatun wa kullu hafil nari illa wahida ba. To amma dai a kaddara ma wannan hadisin a yanda yake shine mafi inganci, domin shine wanda ya fi shahara, kuma wasu daga cikin a'imma sun inganta shi, daga cikin su malami na Sheikh Sharif Ibrahim Saleh Al-Husaini, wanda yake hujja ne a cikin ilimin hadisi, shi ma ya tabbatar da ingancin wannan hadisin, ya yi bincike mai tsawo akai. To kuma malamai a baya sun yi maganganu akan me ake nufi da alfirqatun najiya. Abinda nake so in kare mu kare kanmu da shi a cikin wannan matsalar ita ce, watan yanda mutane suke fahimtar firqatun najiya akan wata ƙungiya ce da ake ma rijista a shiga, duk wanda ya shige ta kamar wata bus ne ko kamar wani gida ne ya zama cikin tsirar tutu, ba daidai ba ne. Na tafi tare da fahimtar wasu malamai wanda shahararren malamin sahawa, ko da yake na saba da shi abubuwa da yawa, amma a cikin wannan na tafi tare da shi, watan Dr. Yusuf Al-Qaradawi, wanda kafin shi ma ya tafi ne tare da fahimtar wasu malamai cewa abin da ake nufi da firqatun najiya aiki ne, ba jama'a ba ne. Saboda haka duk wanda yake wannan aikin, abin da wannan magana take nufi, zai iya zama dan Kadiriya ne, zai iya zama dan Naqshbandiya ne, zai iya zama dan Tijaniya ne, zai iya zama dan Shi'a ne, zai iya zama dan Izala ne, zai iya zama dan Salafiya ne, zai iya zama dan kowace firka daga cikin firak ɗin al'ummar musulmi. Matukan yana irin aikin alfirqatun najiya, to za a sun tattara waɗannan ɗaiɗaikun daga cikin al'umma, sun tattara sun zama alfirqatun najiya, amma ba wasu jama'a ba ne su kaɗai annajiya, sauran jama'u gaba ɗaya su kuma 'yan wuta, ko sauran firak da muke da su gaba ɗaya 'yan wuta. Allah ya saka ma Imam Abdul Qahir Al-Baghdadi, mawallafin Alfarqu Bainal Firaq, wanda ya tabbatar da cewa dukkan firqokin Ahlus Sunna wal Jama'a su ne alfirqatun najiya. Shi ma ya yi ƙoƙarinsa ne, amma shi ma ni bana tare da fahimtansa gaba ɗaya. Watan na'am, firƙoƙin Ahlus Sunna na yadda cewa su ne alfirqatun najiya, ko da yake ba yana nufin dukkan abin da suke kai shine daidai kadai ba, abin da waninsu yake kai. Ba na tare da fahimtar cewa dukkan yan Shi'a su kuma suna cikin wuta misali, wal iyadu billahi. A'a, ina ganin cewa yan Shi'a ko Rafida ko sabanin alfirqatu Ahlus Sunna wal Jama'a, su ma wasu su za su iya zama cikin alfirqatun najiya, kamar yadda wasu daga cikin Ahlus Sunna wal Jama'a su ma za su iya zama ba cikin alfirqatun najiya ba. Watan abin da yake determining kasancewar mutum cikin alfirqatun najiya ko rashin kasancewansa shine itikadinsa, shine ayyukansa, ba wai kawai intima'insa ba.
To wato ba grupin ka aikinka.
ba group Ba aikinka da Itikadinka.
Kamar wani aiki?
A'a, ga usul nan na addini, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya gaya mana ga abubuwan da addini ya gino a kai nan, ga cikin abin da ya shafi itikadi, misali in ka karanta Sharhu Usuli Itikadi Ahli Sunna wal Jama'a, ga yanan duka an gaya maka menene itikadin Ahli Sunna cikin Allah subhanahu wataala, me itikadin su cikin aljanna, cikin wuta, cikin lahira, cikin mala'iku, cikin manzanni da sauransu, menene ayyukansu, menene ibadunsu, menene mu'amalat ɗinsu, har fannonin iliminsu. Misali shi a cikin Alfarqu Bainal Firaq, har nau'o'in ilimi, misali da yake sannafa Ahlus Sunna wal Jama'a, ya kawo az-zuhad wal mutasawwifa a cikin jama'a na shida, wanda kaso na shida cikin kason Ahlus Sunna wal Jama'a, watan hanyansu, manhajinsu. Kasan sufanci ko ɗariƙa misali, a haƙiƙaninsa manhaji ne na Ahlus Sunna wal Jama'a na gyaran zuciya. Wata manhajin da suke ɗauka, manhaj shine method, hanyar su na gyaran zuciya shine hanyar tasawuf. To wannan tasawuf ɗin ba wai ƙungiya ba ce.
Manhaja ne daga cikin manhajojin da al'ummau daban-daban suke bi wajen gyaran zuciya. Misali, za ka samu a cikin Girkawa suna da manhajinsu, shine kila manhajin Aflatun wanda suke ce ma Plato, wanda yake da manhajin watan al'ilahiyat ko al-gnusiyat da makamancinsu, Gnostic philosophy da suke cewa. To, ala kulli halin ba za mu tsawaita cikin wannan ba. Watan dai a ahal wanda ake kira alfirqatun najiya ba intima'i ne na ƙungiya ba, wanda yake cikin su dan aljanna ne, duk wanda baya cikin su dan wuta ne ba. Wannan ba fahimta ce ingantacciya ba, kuma muna fata saboda faɗin Rahman Ubangiji su zama waɗannan wanda kullu hafin narin yan kaɗan ne, watan daga cikin ragowan sauran firak ya zama mafi yawan koko asawadu da malamai suke cewa na sauran firak ɗin gaba ɗayansu su zama in Allah yadda suna cikin alfirqatun najiya, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama rahma ne ga halitta.
Allah akbar.
Na.
Malam, wasu sun ce kuma kaman wannan hadisin ba yana nufi musulmai ba ne, adadin musulmai, yana nufi al'umman manzon Allah.
ummatu Da'wa gaba ɗaya, wasu haka suka ce, amma zahirin hadisi baya nuni zuwa ga haka. Ba shakka umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kashi biyu ne, akwai ummatu da'wa, akwai ummatul ijaba. Wasu sun tafi kan cewa ummatu da'wa ake nufi. To amma kasancewar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ka san akwai abin da ake ce ma dilalatun nass, wanda yake ana bin shi, misali abubuwa da kuma hanyoyin da ake gane wannan dilala din a cikin nassi. Tun da ya ce Yahudawa sun kasu, Nasara sun kasu, al'umma ta kuma za su kasu, to ko bai ambaci me ake nufi da al'umma ta ba, yana nufin musulmai.
Gaskiya.
Eh, wallahi a'lam.
Gaskiya. To malam, akwai wani hadisi da